Profesa, ka yi maganganu akan wani a ƙaddararsa za a kasa shi a wajen neman aure, amma saboda imani da ƙaddara sai ya haƙura. Ka yi maganan talauci, wani yana ta nema abubuwa su warware, abubuwa sun gagara saboda ƙaddara. Idan ya yi imani da ita sai ya samu sauƙi a zuciyarsa. To tambayar mu gare ka, Profesa, shin mutum ya jajirce da ƙoƙari wajen addu'o'i, shin addu'a tana da tasiri wajen canza ƙaddarar nan?
Kwarai. Duk wanda yake jin tsoron kar kaddara ta sharri ta auku a kansa, ko wanda yake fatan kaddara ta sharri ta rabu da shi, ko wanda yake neman kaddara ta alheri ta same shi ta maye gurbin kaddara ta sharri, ya yi addu'a. Bayan Allah ya halicci kaddara kuma ya ce dole ne, sunnarsa ce kauniya, dole kaddararsa ta yi aiki a kanmu, sunnarsa ce shar'iyya, dole mu yi imani da kaddara. To kuma sai ya sake kawo mana hanyar da za mu iya samun wato magance matsalolin kaddara a kanmu ta hanyar addu'a. Hadisi ne tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Tirmidhi da waɗansu cikin ashabu sunan suka ruwaito daga Salman Alfarisi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la yaruddul qada'a illa du'a wala yazidu fil umri illa albir. Ba abin da ke canza kaddara sai addu'a. Ba abin da ke ƙara wa mutum tsawon kwana a rayuwa bayan Allah ya ƙaddara masa iya daɗewar da zai yi a duniya sai kyautatawa da nagarta. Waɗannan biyun suna iya canzuwa a wurin Allah, kuma dama Allah ne ya yi ƙaddarar, kuma Allah ne ya yi abin da ya maye gurbin ƙaddarar. Don haka Allah yana da damar da ya ce kaza kuma ya canza ya mai da shi abu kaza. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ma'anar wannan, in ji malamai, shine Allah ya ce za ka yi talauci na shekara 10, yanzu kuma kana ciki ka shekara 5, saura nawa? Sai 5. Sai Allah ya ce, amma idan ka dage da addu'a har gejin addu'arka ya kai kaza, to za a rage yawan talaucin naka, zai tsaya a shekara 5 a madadin nawa? 10. Sai Allah ya sa su duka biyu sai su zama a cikin wato ƙaddarar rayuwarka. Asali shine shekara nawa za ka yi talauci? 10. Amma idan ka cika yawan addu'a za su zawo nawa? Sai a zo a sa maka su a gabanka, sai ka zaɓi wanda kake so. Idan ka zauna haka kawai bagas, kana jira Allah ya baku mu samu, kana ɗan bangar siyasa, kana bara, kana tumasanci, kana kwaram, to sai ka zauna ka yi shekara 10 kafin ka samu canji. Amma idan ka riƙa addu'a kuma ka tashi ka tsaya kana aikin da addu'ar za ta tabbata, to sai Allah ya sa a ɗauki ɗaya tsarin, sai ka koma shekara 5. Sai ya zama ko a ce daga shekara 10 an rage zuwa shekara 1, ko daga shekara 10 an rage zuwa shekara 5, ko daga shekara 10 an rage zuwa 0. Duk abin da Allah yake so zai iya yi, shine yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Don haka wanne ne ɗaya ba kaddarar ba? Kowanne kaddara ce. Ma'anarsa shine ba wai Allah zai rubuta za ka yi talauci sai yau kawai sai Allah ya zo ya ce kai, na gane wani yana da kirki, sai Allah ya fasa. In kai haka kuma ka jingina wa Allah jahilci a baya, da bai san haka zaka zama ba kenan. A'a, tun da sai Allah ya ce na baka dama ko ka yi addu'a ko kar ka yi addu'a yadda ka so. Idan ka yi addu'a, to idan an je accident na wuri kaza, kai za a yi asarar kaya ne kadai, amma ba za ka yi asarar gangan jiki ba. Idan kuma baka yi addu'a ba, za ka karye a hannu, za ka karye a kafa, kuma za ka dauje a nan, kuma hancinka zai karkace, ba za ka yi farin jini ba. Duk.
Abin da Allah ya rubuta haka za a yi. Amma sai Allah ya ce idan kuma ka yi addu'a to zai koma kaza, sai Allah ya baka. Shine ma'anan liman sha'a minkum. Idan kana so sai ka zaɓi wanda kake so, amma wa ma sha'una illa an yasha Allah. Kai ba kai ne zaka zaɓi yadda kake so ba, dama Allah ne ya so sai ya ajiye maka zaɓi ɗaya daga cikin biyu, sai ka zaɓi wanda kake so. Kun gane amfanin addu'a? Idan kana yin addu'a akan abu, to yana iya sawa Allah ya canza daga kaddara mai muni ya mai da ita zuwa kaddara mai kyau, ko daga kaddara mai tsanani zuwa kaddara mai sauƙi. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine ma'anar la yaruddul qada'a illa du'a, wallahu a'lam.